Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya tafka wani abin mamaki, sannan kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kafa wani tarihi a ƙasar Najeriya wanda babu wani mawaƙi da ya kafa sa a ƙasar Najeriya ko ƙetaren ƙasar ta Najeriya wanda abin ya shafi ƙasar Najeriya. Wani matashi ya hasala inda ya kai wa shugaban ƙasa hari. Tabbas babu shakka yau muna ɗauke da wasu labarai waɗanda ya kamata a ce ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin su, bayani akan wannan matashi da kuma dalilin zuwan matashin da kuma irin tarihi da abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi, shugaba kuma president na mawaƙan Najeriya ga baki ɗayansu. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka. A yau muna ɗauke da labarai mabambanta wanda ya kamata ku biyo mu ku kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin su, domin kuma ku ba da labari akan abubuwan da za ku ji wanda za su yi matuƙar ba ku mamaki. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon gadan-gadan, za mu so idan kai baƙo ne ko baƙuwa a wannan tashar tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Wani matashi ya kai wa shugaban ƙasa hari a yayin da shugaban ƙasar yake tattaunawa ko mu ce yake jawabi a ziyarar da ya kai garin Kaduna. Shugaban ƙasar Najeriya ya kai ziyara garin Kaduna domin ƙaddamar da wasu motocin gas wanda za su fara aiki domin kawo sauƙi wajen amfani da fetur maimakon yadda ake shan wahala amfani da fetur. A yayin da shugaban ƙasar Najeriya yake jawabi, wato Bola Ahmed Tinubu, kwatsam aka ga jami'ansa suna ta ƙoƙari suna ta cuku-cuku zuwa su tara wani matashi da ya yunƙuro domin zuwa gurin shugaban ƙasar, wanda a bidiyon aka nuna shugaban ƙasar Najeriya ya tsorata bayan ganin yadda jami'an tsaronsa ko waɗanda suke kula da shi suke ƙoƙarin zuwa domin tara wannan matashi. Sai dai ko labarin ya kasu kashi biyu, domin a wani ɓangaren ana bayanin cewa wannan matashi dai matashi ne da ya hasala saboda irin halin da ya tsinci kansa a cikin ƙasar Najeriya, ya zo domin ɗaukar mataki akan shugaban ƙasar Najeriya. A wani labarin ko an bayyana cewa wannan matashi masoyi ne na Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya taso domin zuwa ya nuna irin ƙaunar da yake nuna masa. Sai dai ko yadda masu gadin shugaba Bola Ahmed Tinubu suka yunƙura wajen zuwa su tare sa, babu wani wanda idan shi ake gadi ya ga an yi wannan yunƙuri wanda ba zai tsorata ba, kamar yadda aka ga tsoron a fuskar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda bidiyon ya nuna. A yayin da matashin ya taso, sai shugaban ƙasa Najeriya ya ga ma'aikatansa na kusa da shi sun yi maza sun zabura, inda shi ma shugaban ƙasar Najeriya ya nuna tsoro a fuskarsa kamar yadda ya nuna a bidiyon. Duk da hakan ba wai laifi ba ne, amma bayanin ya kasu kaso biyu. Wasu suna ganin cewa matashin ya kasance masoyin Bola Ahmed Tinubu, wasu ko suna ganin cewa ba masoyinsa ba ne. To a wani ɓangaren kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kafa tarihi wanda ya zamana tarihi ne wanda ba a taɓa samun wani shugaba ko a ɓangaren mawaƙa ya kafa irin wannan tarihi ba. Kasancewar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara shi kaɗai ne mawaƙin da kai tsaye yake zuwa ya je ya ga shugaban ƙasar Najeriya, sannan ya faɗi duk wata buƙatarsa a yi masa, kamar yadda ya faru a garin Kaduna, bayan da ya faru a garin Lagos da mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya je ya gabatar da wasa a Bila, inda shugaban ƙasa yake da sauran masu matakai a ƙasar Najeriya. Amma fa yayin da ya zo gurin shugaban ƙasar Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya sai da ya miƙe tsaye tare da mataimakinsa da kuma waɗanda suke bayansa baki ɗaya domin tashin da ya yi domin nuna wa Dauda Kahutu Rarara shi ma yana da mahimmanci. Suka gaisa da Dauda Kahutu Rarara hannu da hannu, sannan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya je ya ci gaba da rera wata sabuwar waƙa da ya yi wa shugaban ƙasar na Najeriya, wato Omologo, kamar yadda aka gani a bidiyon waƙar ta yi yawo ba kaɗan ba. To a yanzu ma dai an sake, ko mu ce ta sake faruwa, domin wannan karan ma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya zo ya gabatar da wasa tare da maimaita wannan waƙar da ya yi ta farko mai suna Omologo a garin Kaduna. A yayin da shugaban ƙasa yake jawabi, bayan ya gama jawabinsa, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya fara daga inda ya tsaya, inda ya fara rera wannan waƙar tashi wadda ya wa shugaban ƙasar Najeriya. Tuni aka nuna shugaban ƙasar Najeriya cike da farin ciki da annashuwa domin waƙar tana matuƙar faranta masa, inda aka nuno fuskarsa ta cike da dariya. Sannan kuma karo na biyu dai mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya kuma zuwa gaisawa da shugaban ƙasar Najeriya. Amma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai bari Dauda Kahutu Rararan ya ƙaraso ba, sai da ya miƙe tsaye tare da mataimakansa ko mu ce waɗanda suke bayansa baki ɗaya. Aka miƙe domin nuna wa Dauda Kahutu Rararan yana da mahimmanci a karo na biyu. Wannan ne ya sa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya kafa tarihi.
Tarihi irin wanda babu wani mawaƙi da ya taɓa kafa shi a Najeriya. Yadda yake zuwa gurin shugaban ƙasa da irin girman da shugaban ƙasa yake basa, ba a taɓa samun wani mawaƙi da ya yi ba kuma ya kafa irin wannan tarihi na mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. To, masu sauraro, yanzu me za ku iya cewa akan wannan matashi da wasu ke ganin cewa hasala ya yi, wasu ko ke ganin cewa soyayya ce ta saka ya taho gadan-gadan domin zuwa gaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu? Shin menene ra'ayinku, sannan kuma me kuke ganin ya hasala wannan matashi? Ko ko soyayya ce ta saka ya zo, ko ko ƙiyayya ce ta sa ya taso ya taho domin ya zo gurin shugaban ƙasar Najeriya? Da Allah za mu so ku faɗa mana ra'ayinku a ɓangaren tsokaci, wato ɓangaren comment. Sannan kuma wani irin fata na alkhairi kuke wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara bisa ga irin wannan nasara da kuma tarihi da ya kafa a ƙasar Najeriya na ba wani mawaƙi da shugaban ƙasa yake girmamawa irinsa? Tabbas wannan wata nasara ce da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya samu a rayuwarsa. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun labaran siyasa da ma na faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode da ziyarar ku.